Niger, Mali, Burkina Faso su ake nufi da Afirka. Niger, Mali da Burkina Faso su ake kallo yanzu ana ganin kimar baƙaƙen fata a duniya. Da Niger da Mali da Burkina Faso su ake nufi da baƙin mutum a duniya. Abin da ya sa kuka ji na ce muku haka shine, dama abin da aka san baƙin mutum da shi shine rashin tsoro, riƙon amana, tare da karanci da kuma nuna halacci da kuma nuna jajircewa ya tunkari barazana kowace iri ce. Wato a halin yanzu baƙaƙen fata na Afirka suna cikin waɗannan ƙasashen guda uku, sannan su ake kallo suna ba da wani symbol na cewa tabbas akwai baƙin fata har yanzu. Kun san da cewa wannan ƙawancen na waɗannan ƙasashen yanzu shekarar shi 2 da haɗawa, wanda suka haɗa da Niger, Mali, Burkina Faso. Sannan su ne abokanai waɗanda duk Afirka babu irin su a halin yanzu. Idan har matsala ta samu ɗaya daga cikin su, to ta samu saura duka. Sannan idan nasara ta samu ɗaya daga cikin su, duka saura za su karɓe ta a matsayin nasara. Sannan su ne har yanzu ba a taɓa jin suna takun saƙa tsakanin su ba. Kowa ya san matsalolin da Niger ta shiga a kwanakin baya. Wato ƙasashen nan suka tsaya tsayin daka suka bata gudunmuwa. Sannan kuma kowa ya san a matsalar da Burkina Faso ta shiga ta matsalar tsaro, sannan aka bata gudunmuwa. To kwatsam kuma a halin yanzu sai ga Mali cikin matsalar man fetur. Mali ba ta da man fetur a halin yanzu. Sai wancan satin kawai muka ga ƙasar Nijar ta tura mata tankan mai ƙwara 88 a matsayin gudunmuwa. Kuma suka sauka lami lafiya, sannan kuma tahiyar kusan kilomita 2000 da wani abu ce a tsakaninsu. Kuma sai da aka tabbatar da an samu sojoji jajirtattu suka raka man fetur ɗin nan har ya kai ƙasar Mali. To yanzu ya kuma kwatsam sai aka ga Captain Ibrahim Traore na Burkina Faso ya aika ma ƙasar Mali da tankan mai ƙwara 200. Tanka 200 ga sunan kuna gani, domin a bata gudunmuwa matsayin a gudunmuwa daga Burkina Faso zuwa ƙasar Mali. Wato wa'innan ƙawayen a halin yanzu su ne muke gani hankalin mu na kwantawa da cewa ko ba komi, ko da sauran ƙasashen Afirka zuciyarsu ta mutu, sun ci amanar baƙin fatar da Allah ya muna, to wa'innan ƙasashen su ba su juya baya ba, sannan suna ɗaukar kansu a matsayin wata babbar baiwa da Allah ya bayar a yankin Afirka, ko in ce yankin Sahel gabaki ɗaya, wanda a halin yanzu su muke kallo muna samun natsuwar cewa tabbas baƙin fata ba zai ɗauki mu gori ba, ko kuma ba zai ɗauki raini ba a duniya. Wa'innan ƙasashen muna alfahari da su a matsayin ƙasashen baƙin fata, a matsayin mu na baƙaƙen fata, sannan muna masu fatan alheri. Sunana John Tech, mai kawo muku rahoto kai tsaye da gabas tsakiyar duniya gabaki ɗaya. Me ra'ayinku tattare da wannan rahoton na kawo muku na cewa ƙasashen wato Mali, Niger da Burkina Faso sun haɗa kansu, ko muna alfahari da su, suna ba kansu gudunmawa a duk lokacin suka buƙata? Ku sa mu aka comment section. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya sa hannu a wata yarjejeniya ko kuma wata doka wacce take tabbatar da cewa duk wani ɗan ƙasar China zai shiga ƙasar Rasha ba sai ya biya kuɗin visa ba. Wato visa free ne between Russia and China. A halin yanzu dai shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya riga ya rattaba hannu a wannan doka wacce tabbatar da cewa duk wani Chinese ɗin da zai shiga ƙasar Rasha ba buƙatar sai ya biya kuɗin visa. Abin da ake nufi shine akwai ƙasashe da dama waɗanda suke free visa tsakanin su, wanda zaka ga ƙasashen idan ɗan wannan ƙasa zai shiga wata ƙasa, to tabbas ba zai biya kuɗin visa ba. Kamar yadda idan ɗan Nijar zai shiga Mali ba sai ya biya kuɗin visa ba. Kamar yadda ɗan Mali zai shiga Burkina Faso ba sai ya biya kuɗin visa ba. To irin wannan ƙawancen shi ma da ke tsakanin yanzu ƙasar Rasha da kuma ƙasar China shine ake ɗabbakawa a halin yanzu, an hankura da kuɗin visa da kowanne zai biya daga cikin su. Dama dai ana ganin wannan hanya ce ta nuna solidarity, sannan kuma na nuna cewa akwai kyakkyawar diplomasiya tsakanin wata ƙasa da wata ƙasa, shine ta sahale ma ɗan wata ƙasa ya shiga ƙasar su kyauta ba tare da biyan visa ba. Yanzu dai a halin yanzu abin da ke shirin faruwa kenan tsakanin ƙasar Rasha da kuma ƙasar Sin, wato China. Idan za ku iya tunawa cewa tun tsawon lokaci yanzu ƙasashen guda biyu sun ja daga, haɗin gwiwa da kuma ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran, wanda suke gefe suke cin karensu babu baka, inda suke tura ma sauran Yahudawan duniya wato ƙalubale da cewa su yanzu sun zama ɗan jumma da ɗan jummai, sannan kuma babu wanda ya isa masu barazana a tsakaninsu. Sannan a shirye suke da su tunkari duk wata matsala idan ta shafi wata ƙasa daga cikin su. Sannan kuma sun zama ɗan jumma da ɗan jummai ba tare da nuna wariya tsakaninsu ba. Suna da ta yin duk mai yiwuwa wurin ganin cewa sun ƙara danƙon zumunci tsakaninsu, kuma ƙasashen sun zama abokanai na kasuwanci da cinikayya da diplomasiya na ƙud da ƙud, saɓanin wata ƙasa ta duniya. Sannan kuma za su haɓaka ƙarfin tsaron soji da kuma duk wani tsaro na sararin samaniya da kuma kimiyya da fasaha, har da kai batun shirin mallakan makamin ƙare dangi na nukiliya, duka tsakanin ƙasashen a halin yanzu. Wanda ake ganin yanzu China ita ce akalar duniya wadda ƙasashen duniya za su juya su ci gaba da kallo. Biyo bayan takun saƙa da ake samu tare da kuma rashin kyakkyawar fahimta da ake samu tsakanin ƙasar Amurka da sauran ƙasashen duniya a matsayinta na super power, ko kuma a ce limamiyar duniya a halin yanzu. Ana ta tsammanin cewa daga nan dai zuwa 2030, wato ƙarfin faɗa aji da ƙarfin ikon ƙasar Amurka zai lalace ta barbare, inda za ta neme shi ta rasa. Sannan kuma za a wayi gari sauran ƙasashen duniya suna karɓar umarni ne daga wata ƙasa a yankin Asiya, ba wai Amurka ba. Wadda ƙasa ana tsammanin cewa kila fa ƙasar China ce. Wasu ma suna ganin cewa har an fara yanzu New World Order ta fara batun canjawa. Sannan kuma ana shirin nuna mubaya'a tare da canza akalar shugabancin duniya zuwa yankin na Asiya gabaki ɗaya. A irin wannan martani ne ƙasashen Afirka da dama inda suke ganin cewa yanzu haka su ba za su ci gaba da bin Amurka ido rufe ba, da kuma goyon bayan ƙasar Yahudawa ta Isra'ila, wanda a halin yanzu kusan in ce Haƙa ta kusa da cimma ruwa. A halin yanzu dai ƙasar Amurka ta tabbatar da cewa ta juya akalar wurin ganin cewa ta sasanta rikici da ke tsakanin ƙasar China da kuma ƙasar Rasha, sun ƙara zamowa abu ɗaya, sun ƙara curewa domin gurin barazar da ka iya taso ma ƙasar ta Amurka ta rasa magoya bayanta a halin yanzu. Ƙasar da ta Amurka ta zaɓi ta sahale ko kuma ta wofantar da ƙasar Ukraine akan waɗanda ake da su da Rasha, ta zaɓi ɓangaren ƙasar Rasha domin a mamaye Ukraine, idan dai har wannan zai kawo ma wato ƙasar ta Amurka daidaita alaƙar ta da ke tsakaninta da Rasha, kuma su dawo aminai kamar sun yadda suke a da. Sannan kuma ƙasar China ma yanzu tana so ta maida alaƙar ta da ƙasar Amurka, kasancewa ƙasar Amurka ta nuna cewa za ta iya zura ido a mamaye Taiwan ba tare da ta nuna wani martani ba. Ni ne naku John Tech, mai kawo muku rahoto kai tsaye daga gabas tsakiya san duniya gabaki ɗaya. Me ra'ayin ku tattare da wannan rahoto da na kawo muku na cewa ƙasashen Rasha da kuma ƙasar Sin, wato China, sun sa hannu a wata yarjejeniyar free visa ko kuma shiga ƙasashen ba tare da biyan kuɗin visa ba kyauta? Sannan kuma ƙasashen duniya suna son canza akalarsu zuwa yankin Asiya domin neman wani uban gida ko kuma a ce wata uwar gida a faɗin duniya gaba ɗaya, wanda ake tsammanin cewa kila China ce. Wasu amura aka kama.
Ina dube-dube na a Facebook, sai na ci karo da wani rubutu. Wani ke cewa, ya rubuta cewa wai shugabanni ko jagororin Middle Belt sun yi watsi da tattaunawan da gwamnonin Arewa suka yi gaba ɗaya, wai babu ruwansu da Arewa, su Middle Belt kawai suka sani. Sai ne mamaki, sai na ce bari ɗan yi wani aiki mai sauƙi. Sai na je na dudduba comment section, sai na ga kashi 99 daga cikin masu goyon bayan maganganun da aka yi a cikin wannan maganan, sai na ga mutane ne da suka fito daga kudu maso yamma da kudu maso kudu da kudu maso gabas, wanda abin ya bani mamaki. Amma a natsuwa na ɗan arewacin Najeriya ba abin mamaki ba ne. Menene yasa na ce ba abin mamaki ba ne? Saboda irin yadda ake ƙoƙari dole sai an watsa arewa, sai an wulaƙanta arewa, sai an daddatsa arewacin Najeriya. A cikin hoton meeting ɗin na gwamnonin da aka yi da sarakunan gargajiya, na ga gwamnan Plateau, na ga gwamnan Benue, akwai gwamnan Nasarawa a ciki, akwai sauran gwamnoni dai na arewa ta tsakiya, ga su nan da yawa. Mu a arewacin Najeriya ba mu san wani Middle Belt ba, mu arewacin Najeriya muka sani. Ku masu goyon bayan sai an watsa arewacin Najeriya, masu goyon bayan daddatsa ƙabilu da farraka arewacin Najeriya da kawo rikice-rikicen addini da ƙabilanci, wallahi taimaka ma wa'incan mutanen kuke yi. A koda yaushe muna faɗa, ba zan daina faɗa ba, wannan ra'ayina ne a matsayina na ɗan arewacin Najeriya, taimaka ma wa'incan mutanen kuke yi. A rarraba mana addinai, dama a raba muke, ba ɗaya muke ba, addinin Christianity daban, na Musulunci daban, amma muna zaune lafiya, ba mu da matsala. A rarraba mana ƙabilu, a daddatsa, mu hankali, mu san abin da muke yi. Duk masu comment akan goyon bayan batun, 'yan kudu maso kudu ne da kudu maso gabas da kudu maso yamma, ba ma 'yan arewa ba ne. Kai, Kristocin arewan ma ba su goyon bayan batun, cewa suke yi su 'yan arewa ta tsakiya ne, su ba 'yan Middle Belt ba ne. Amma yanda naga ake kawo wa'innan abubuwan daga kudu, abin yana bani mamaki. Allah ya
To jama'a, dubun Benjamin Netanyahu ta cika. Benjamin Netanyahu ya gama kame kamen shi, ya gama shige da ficen shi, ya gama kamun kafa shi wurin shugaban ƙasar Amurka, ya dawo ya bi hanyar da ta fi dacewa, sannan kuma ya dawo ya bi gaskiya, ya bi daidai. Wato Benjamin Netanyahu, wanda ake zargi da cin hanci da rashawa da cin amanar ƙasa tare da kuma laifukan yaƙi, a halin yanzu yana neman gafara, yana neman tuba, yana neman agaji, sannan kuma yana neman da a yafe mai miyagun laifukan shi. Idan za ku iya tuna, kwanakin baya na taɓa kawo muku rahoton cewa za a gurfanar da Benjamin Netanyahu a gaban kotu saboda zargin da ake mai na wato cin hanci da rashawa da cin amana. Ya ci amanar ƙasar Yahudawa, wanda shugaban ƙasar Amurka ke ta shiga da fita wurin ganin cewa shugaban ƙasar na wato ƙasar Yahudawa ta Isra'ila ya yafe mashi laifin shi, sannan an mai afuwa, wato an mai presidential pardon, wanda shi kuma shugaban ƙasar ya buga kai da ƙasa ya ce shi bai san wata afuwa da zai mai Benjamin Netanyahu ba. Idan har Benjamin Netanyahu yana so a yahe mai, ya rubuto takarda ta ƙashin kanshi ya ce yana roƙon a yahe mashi da kanshi, ba wai shugaban ƙasar Amurka ya ce yana roƙon a yahe ma Benjamin Netanyahu ba. Idan dai har Benjamin Netanyahu yana son a yahe mai, ya sauke girman kai, ya zo a mutum ya durƙusa ya ce a yahe mashi, to za a iya yahe mashi.
To yanzu dai bayan an shiga kotu wancan satin, Benjamin Netanyahu ya kawo uzurin cewa daga wannan shari'a, zai je wurin wani aiki da gwamnati. Aka daga shari'a, bai yadda an ƙara koma kotu ba a halin yanzu. Ya dai cire girman kai, ya rubuta takarda, sannan ya roƙi shugaban ƙasar Yahudawa ta Isra'ila da ya taimaka ya yafe mashi wa'annan laifukan da ake zargin shi da suwa, ba zai ƙara ba, ya tuba. To kun ga inda ake bin doka da oda, wato duk da girman, wato matsayin da Benjamin Netanyahu yake da shi a ƙasar Yahudawa ta Isra'ila, amma ba zai hana a gurfanar da shi gaban kotu kuma a caje shi ba. Wanda ga nan ya san girman dokar su, sannan yanzu ya ji tsoro ya nemi a yahe mai, wanda ƙasashe da dama duniya ba za su iya haka ba. To dama dai shugaban ƙasar ne Yahudawa ya ce shi ba zai yahe ba har sai shi ya zo ya durƙusa da kanshi ya ce a yahe mai. To yanzu dai muna zura ido mu gani cewa shin shugaban ƙasar Yahudawan zai yahe ma Benjamin Netanyahu da cin amanar ƙasa da yayi, sannan kuma a yahe mashi ya je ya ci gaba da harkokin shi, ko kuma ya za a ci gaba da shari'a da shi? Sunana John Tech, mai kawo muku rahoto kai tsaye daga gabas tsakiyar san duniya gabaki ɗaya. Me ra'ayin ku tare da wannan rahoton na kawo muku na cewa Prime Minister ƙasar Yahudawa, wato Benjamin Netanyahu, yana fuskantar tuhume-tuhume a gaban kotu na cin hanci da rashawa da kuma cin amanar ƙasa, wanda yanzu yana roƙon gafara da a yahe mashi, a rufa mai asiri, kar a tozarta shi, saboda idan har waɗannan laifukan suka ja aka ƙwace mashi kujera, to za a yi wasoson shi wurin gurfanar da shi gaban kotun duniya a halin yanzu. Allah ya samu dace, Allah kuma ya ƙara tona mu waɗannan Yahudawan asiri, Allah ya ƙara wargaza haɗin kan da ke tsakaninsu, Allah ya karya su da mummunan aniya da suke ma addini.